Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 3. Momi, ki ce wancan ya bar wurin, tsoro yake bani. Da ya magana ba tare da ta yadda idanunsa ya kuma haɗuwa da na Mahmud ba. Ki yi shiru kar ya jiyo ki. Sai ta kulle idanunta gam, hannunta kama da bakinta. Hajiya kuma ta yi masa addu'a ta tofe su, sannan ta rufe su da bargon da Dr. Fatima ta basu. Bajima ta fahimci bacci ya ɗauke ta, sai ta nufi wundan ta kulle tare da sakin labule ba tare da ta yi wa Mahmud magana ba. Tana shirin fita nas ɗin da za ta kula da su ta shigo, Alhaji Ahmad biye da ita. Sannu da ƙoƙari Hajiya, ya ambata idanunsa na kan mahaukaciyar da ‘yarta, ganin yadda suke bacci cikin kwanciyar hankali, sai ya ji wani sanyi ya ratsa shi. Yau sannin mu hubbi, sai mu tafi tunda an sami mai kula da su. Oke, mu je. Har sun fita Hajiya ta dawo. Dan Allah sista a ƙara sa ta a cikin ruwan zafin, dan har yanzu tana ƙorafin wurin na mata ciwo. To, dama kafin gari ya waye za a sa ta kamar sau biyu. Masha Allah, mun gode. Ba komai Hajiya, aiki na gari ayyuwa kai ne. Suna kan hanya ta dubi gefen da Mahmud ke zaune. Kai wa ya sanar maka inda muke? Kaina. Ka raina ni ko Mahmud? Me na yi kuma momi? Daga kin tambaya na baki amsa shine ya zamo laifi? Allah ya baka sa'a. Ai duniya ce, tana jiran wanda bai zo ba, balle kuma wanda yake cikin ta tsindin. Dadi, kana jin ta ko? Kana jin za ta min baki ko? Mahmud baka jin magana. Kai ma me yasa zaka amsa mata kamar da wata sa'a ka kake magana? I'm sorry mommy. Lokacin ina tare da abokaina sanda kuka iso asibitin. Shine bayan mun rabu na shigo da taimakon wata nurse na gane ɗakin. Amma ku me ya haɗa ku da mahaukata har kike iya zama kusa da su kuna hira? Kada na kuma jin ka kira su da mahaukata. To me zan kira su da shi? Ba mahaukatan ba ne? Mahmud, wallahi ina dab da sallamawa duniya kai, tunda baka san darajata ba. Sai an yi magana ka ce an fi son Hamid da kai. To ai dama zuciya ta fi son mai kyautata mata. Na tabbata inda Hamid ne ba zai tsaya ina faɗa yana faɗa ba. To ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne da zuciya. Allah ya shirye ka, ta furta a taƙaice. Amin, Alhaji Ahmad ya amsa, sannan ya ɗora da yi wa Mahmud nasiha. Ya nutsi yana saurare kamar gaske, wanda kamar busa sarewa haka yake jin nasihar tasa. A ƙarshe Alhajin ya rarrashi Hajiya cikin lafuza masu sanyaya zuciya. Kafin su isa gida ta manta komai, don har tana tsokanar Mahmud ɗin da tuzuru. Wannan rashin riƙon nata ne yake ƙara Alhaji Ahmad ƙaunarta, har yake jin ba zai iya haɗa ta da kowa ba, ko da kuwa kyautar mata aka bashi. Don haka ‘yan uwa, mu daure muna zamawa masu sauƙin hali tare da rashin riƙo ga abokan rayuwarmu. Don wannan shi ma wani mataki ne da ke kame zuciyar miji, har a yi ta kace na can mace ta mallake miji. Abid. Mr. Abid, ya dai? Na ganka a rikice. Tsaki ya ja cikin ɓacin rai, ya so ma ba abokin nasa Adam labarin abin da ya haddasa masa ɓacin ran. Adam ya zare ido cike da tsoro. Me na ga ka firgita? Ko kai ne ka lalata yarinyar? Ba na son iskanci Abid, me zan yi da yarinyar da ko nono ba ta da shi? Amma ai na ga tana da kyau. Sannan kai iskancinka baya duba rashin cikar mace. Kuma idan ka manta sai in tuna maka yaran da ka lalata waɗanda suke da ƙasa da shekarun 'yar mahaukaciya. Abid, wallahi zan iya farke ka idan baka daina tuno min da abin da ya wuce ba. Abin da na tuba, ai ya dace ka manta lamarin tunda ba kai kake bada wuta da aljanna ba. Allah ya baka sa'a farke ni, dan na manta ina da aboki ɗan daba ne wanda ɗaukar ran mutum ba a bakin komai yake a wajen shi ba. Sannan ko ba ni nake ikon bada rahama ba, ai ya bani dama in tunasar da kai mugun aikin da kai a baya, ko ka riƙa tuna kalmar tuba. Kaga abokina, mu bar zancen nan kaka sa na yi aika-aika. Ya yi magana cikin kwantar da kai kamar ba shine ke barazana cike da rashin kunya ba. Kanka ake ji kuma, dama makaranta zan koma na biyo mai sallama. Oke, Allah ya kai ka lafiya. Amin. Mu kai ilimin zamani sai dai in ana yi a lahira. Tunda mun samu na zagin mutane ai mun gode wa Allah. Shege. Ai ko wani addinin ma ba samun shi kai ba, shi yasa lamuranka suke a jagule cikin jahilci. To jikan malam, cin fuska ya isa haka. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka tafa, suka rabu cikin nishaɗi. Shi yasa Abid ya kasa rabuwa da Adam, duk da tazarar da ke tsakaninsu mai nisa ta kowane fanni. Nasaba, tarin ilimin addini da na zamani. Amma a haka suka ƙulla abota, musamman na iya yawon kulob. Yana shiga gate ɗin makarantar kira na shigowa wayarsa. Ya gyara fakin cike da jin masifa, domin a zatonsa Musin ne ya ƙara kiransa. Amma saɓanin hakan sai ya ga sunan ummansa akan sikirin ɗin wayar. Ya ɗan gyara zama kana ya ɗauka. Abid, kana ina? Ta tambaya a hankali bayan ta amsa sallamar da ya yi. Zaria, ya amsa shi ma a hankali. Au, Ka koma makaranta kenan babu sallama? To Umma, ya zan yi tunda broda na son ya manna min hauka, kuma ya ce wai zai haɗa ni da ke. Shi yasa na tafi tun kafin zuciyata ta buga. Bata kula ƙorafinsa ba, ta so mai masa nasiha kamar yadda ta saba, akan ya ji tsoron Allah a duk inda yake, ya guje wa tarayya da abokan banza don kiyaye martabar gidansu da kansa. To Umma, zan kiyaye. Ki min addu'a mai yawa, kin san final exam ne ke gabana. Insha Allah za ka samu abin da kake so idan har ka guje wa ɓacin raina. Ka sani ko da bana ganin ka, Allah yana ganin ka, kuma yadda mahaifa tana tafiya ne tare da yadda Allah. Don haka faranta min shine matakin nasararka a duk lamuranka. Ya yi shiru, har ta gama mai nasiha ta kashewar bai sake magana ba. Ya sosa gemunsa, wanda ke cike da suma kamar wani shek. Sosai yake fito masa da cikar zati. Shi yasa mutane da dama ba sa yarda idan aka faɗa musu cewar baya jin magana. Domin Abid ya san sirrin zuwa club, ya cashe, ya rungumi mata. Amma fa bai yarda su san sirrin da ke ƙarƙashin wandonsa ba duk nacin su. O, ni kan nasiha Umma tana takura ni. Ko da na yi niyyar buɗe wuta akan bebi sai in kasa. Kai, haƙiƙa Umma na tauye min jin daɗin rayuwa. Ya furta cikin jan tsaki. Ya jima zaune a cikin motar kafin ya fito daga motar. Ya jingina da jikinta yana bin 'yan mata da kallo cikin baƙin gilashin da ke sanye a idon shi. A nan marubuciyar ta yi wani kira, inda take cewa iyaye ku daure kuna faɗa a 'ya'yanku gaskiya, ko da ba sa son hakan. Zai riƙa sawa suna tuna maganar Allah, kuma tsoron gamuwa da shi ya riƙa nashe ƙirjinsu. Sannan ko da ba su gyari yadda kuke so ba, za su rage wani abin. Haka ku daure kuna sanar da su karanta azkar, la haula wala quwata, har zuwa ƙarshen ta, so 10 da safe da kuma maraice, don samun kariya daga aikata zina. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Yana tsaye wurin wasu 'yan mata suka ƙaraso wurinsa, sai ya kalle su a ɗage, kana ya ja tsaki. Take kunya ta kama su, amma da yake 'yan duniya ne, sai su ma suka jingina jikin motar tasa. Ƙamshin turaren su ya shaƙa ya limshi ido, sannan ya buɗe. Cikin dabara ya shafo marasa jin yana son faɗa cikin wani hali wanda bai taɓa shiga akan 'ya mace ba. Sai ya juya musu baya yana la'antar shi'umin turaren da suka sa, wanda ya tabbatar na sihiri ne, tun daga shi daga shaƙasa jiri ya taso masa. Nan ba Muhsin ya lalubo ba tare da ya shirya hakan ba, sam ya manta da fushin da yake da shi. Broda, wallahi ka yadda da ni, ba ni ba ne, san ban da masaniya akan aika aikan nan. Ya ambata muryarsa na rawa, sannan wandonsa na motsawa. Yes, na aminta da kai Abid, don Allah ka yafe min, rashin sani ne. Sai ya doka wani tsalle cike da murna, dan sam ya manta ma a gaban 'yan matan yake, sai da ya jiyo dariyarsu dab da shi. Da sauri ya koma cikin mota ya kunna ya fice, makale da wayar a kunne. Yana fita harabar makaranta ya nemi sha'awar da ta taso masa ya rasa. Cikin nishaɗi ya ci gaba da waya da ɗan uwan nasa. To mata, a ji tsoron Allah. Ba sai kin bi bokaye kin kai kanki ga halaka zaki samu abokin rayuwa ba. Ki yi haƙuri, ki tsarkake zuciyarki. Sai Allah ya fito miki da abokin rayuwa ta hanyar raya sunna. Amma watsar da martaba ba naki ba ne, face wulaƙanta rayuwa. A ƙarshe ki dawo fargar jaji lokacin da lokaci ya gama ƙure miki. Washe gari bayan Sista Asiya ta yi sallah asuba, sai ta kwanta, kafin su tashi ta taimaka masa su yi wanka bisa roƙon da Hajiya Amata ta yi mata. Amma sai baccin nata yayi nauyi, dan bata farka ba sai da ranar da ke fitowa ta windo ta fara dukan fuskanta. A firgice ta tashi, ganin babu mutanen da take kula da su a ɗakin yasa ta yi waje a guje, ba ko takalmi a ƙafarta. Amma kowa ta tambaya amsa kenan, bai gansu ba. Jikinta na tsima ta lalubo lambar Dr. Fatima, amma har ta yi ringin ta gama bata ɗauka ba. Haka ta yi ta jera mata kira, amma ba ta ɗagawa. Ta koma ɗakin ta duba toilet, nan ma babu kowa. Takalmanta ta sa ta kuma fitowa hankali a tashe, ta nufa hanyar gate. Gidan Dr. Fatima Nurse Asiya ta nufa, dan ba nisa daga asibitin. Dan a gate mai gadi ya sanar mata Dr. Fatima ba ta nan, Allah ya yi wa babanta rasuwa cikin dare ta tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Asiyatu. Ta ambata hankali a tashe. Addu'a zaki yarinya, saboda duk mai rai mamaci ne. Sai dai fatan Allah ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Mai gadin ya ce da ita cikin jimami, a tunaninsa mutuwar ne jefa ta a cikin firgici. Sai ta juya ta koma inda ta fito, domin jin maganar mai gadin take kamar yaren China, saboda bata fahimci abin da yake cewa ba. Tana shiga gate ɗin asibitin Hajiya Aminu ta soma hangowa tana ta dube-dube. Ta so ta koma da baya, amma ta makaro, dan Hajiya ta riga ta ganta, kuma take ta nufo wajenta da sassarfa. Sista Asiya ta ji jikinta ya ɗau rawa. Yau ‘yar uwa, ina suke ne? Na shiga ban gansu ba. Sai ta yi shiru, bakinta ya nauyin furta kalma. Oh, kin ga amshi wannan kada in manta. Ta miƙo mata envelope. Sai ta kalli hannun Hajiya ba tare da ta amsa ba. Amsa mana sista, saƙo ne daga Alhaji ya ce a baki kafin ya iso anjima, saboda yana da mitin ƙarfe 8 na safe. Sista Asiya ta soma share hawaye.
Muryar tana rawa ta sanar mata da abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani Aminatu, yanzu ina za mu nemo su? Kowane hali suke ciki? Hakika mutanen nan na gamuwa da jarabawar rayuwa. Hajiya ta ambata idanunta na cika da ƙwalla. Wallahi Hajiya, ban san sanda suka gudu ba. Yanzu haka daga gidan Dr. Fatima nake. Ita ma na samu labarin babanta ya rasu, kuma ba a nan garin yake ba. Da sai na je gidan nasu na ji ko ita ce ta ɗauke su. Ya ilahil alamina, yau wace irin rana ce a gare mu? Har cikin ruhina ina burin taimakon mutanen nan. Wallahi jinsu nake kamar jinina. Ya Allah, ka bayyana mana su, ita kuma dakta Allah ya gafarta wa mahaifinta. Amin ya Allah. Sista, ina cikin tashin hankalin rashin sanin inda suke. Ba zan gaji da sanar miki irin ƙaunar da nake musu ba, musamman yarinyar. Ina son ganin rayuwarta ta inganta, ta zamo abin alfahari ga al'umma. Hajiya, don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba da gangan na ba su suka fice ba. Gashi babu wanda ya ga fitansu balle hanyar da suka bi. Ni kaina ina cikin tashin hankali. Ya salam. Ni babban tashin hankali na, sista, ban san me zan sanarwa Alhaji ba, domin ya fi ni damuwa da lamarin. Wallahi jiya kwana ya nafila duk a kansu. Duk da dama shi mutum ne mai son taimako, amma na waɗannan ya sha bamban da wanda ya saba yi. To Hajiya, ko cigiyarsu za mu ba da a masallatai da gidan rediyo. Bari dai in kira Alhaji in ji me zai ce a kai. Take Hajiya ta kira namba Alhaji, amma sai ta ji ta a kashe. Ta kalli agogon da ke ɗaure a hannunta, ta ja ɗan siririn tsaki. Ya riga da ya shiga mitin, saminsa sai wuraren 11. Yanzu dai shigo mu je mu kai report ko za a dace da ganin su. To Hajiya, amma bari in ba da sallawu a cikin asibitin ko wani zai gansu. Oke, hakan na da kyau. Gidan rediyon suka fara zuwa suka ba da cigiya, sannan suka halarci station har guda uku. Kana suka dawo cikin asibitin. Zuwa lokacin kowa ya san abin da ke faruwa. Suna isowa likitoci da nurses suka riƙa wa Hajiya jaje, da hannu kawai ta riƙa amsa su. Direct ɗakin da aka kwantar da su suka nufa. Wani dari Hajiya ta hango, ta isa wurin ta ɗauka. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano ya sha jiki, duba da yadda duk ya koɗe. Sai ta jefa shi a cikin jakarta ba tare da ta yi yunƙurin duba abin da ke ciki ba, domin ta gan shi a hannun mahaukaciya. Suna nan zaune jigum-jigum har misalin 12 saura. Turo ƙofar da Alhaji Ahmad ya sa suka miƙe tsaye. Hajiya, lafiya ko na ganku wani iri? Cike da damuwa ta koro masa bayanin abin da ke faruwa. Jiri ne ya fara ɗibarsa, ya yi hanzarin dafa bango yana jan tasbihi. Sori hubbi, ka bi a hankali. Allah ya ga zuciyarmu mun so mu taimake su. Idan muna da rabon samun ladan Allah zai bayyana mana su, duk ma inda suka shiga za a gansu. Allah ya amsa bakin ki ɗaya. Amin ya rabi. Sista Asiya ta amsa cikin share hawaye, dan ganin take duk laifinta ne. Kin ba ta saƙonta? Ya furta yana kallon Nurse Asiya. Ta ƙi amsa. Akan me zaki dawo da hannun kyauta baya? Alhalin hakan haramun ne. Ka yi haƙuri Alhaji, baƙin amsa ne ba, ni ma ina son samun ladan ne. To amsa, ba don na biya ki ladan kula da su ba, sai don ihsani domin Allah. Sai ta amsa tana godiya cikin zubar da hawaye. Za mu tafi ainihin unguwar da na gansu. Ke kuma a nan ki zamo idanunmu ko da labarin ganinsu zai zo. To Alhaji, Allah ya sa a gansu. Amin. Suka fice jikinsa a sake. Bayan sun wuce Nurse Asiya ta bi su da kallo cike da jimami. Sosai take mamakin halin da suka shiga na batan mutanen, alhalin babu dangin iya bare na baba. Ya Allah ya biya ku da dubin alkhairorinsa. Ta ambata tare da zama a gefen gadon tana saka yadda za su kwashe da Dr. Fatima, dan ita ma ta hango ƙaunar taimakonsa a idanunta. Oh ni Asiya, yanzu da wasu marasa fahimtar ne ai cewa za su yi da sani na suka bata. Ta ambata cikin zuciya tare da share zufar da ke keto mata a goshi. A ɓangaren mahaukaciyar ko jan hannun ‘yarta ta take da sauri tana kuma waiwayen baya. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka tsaya a wata babbar bola. Sai ta tsaya a gurin tana kallon saman bolar. Lura ‘yar ta maman na iya cewa su hau kan bolar su zauna. Sai ta yi saurin janye hannunta ta ja da baya, ta soma tafiya cikin sauri. Ihun da mahaifiyarta ta kwala ya haddasa dawowarta da gudu. Ta janyo hannunta suka zagaya bayan bolar, nesa da ita sosai. Suka zauna a ƙasan wata bishiya, har lokacin kuma kuka mahaifiyarta take yi. Mamaki ya haƙuri, ba na son zama a bola ne, saboda ina ganin abin tsoro. Tsaye da kukan nata ta yi, ta tsira wa yarinyar idanu. Mamaki yadda mu koma asibitin, sun ce taimakon mu za su yi kamar yadda Inna Hura ke yi mana. Da ido take bin ‘yar tata ba tare da ta yi motsin kirki ba, sai ta kamo hannunta cikin tale baki irin na shagwaba. Mama na, ina son ki, ina son ganin kin warke. Ki riƙa yi min magana kamar yadda nake ganin maman kowa na magana da lelansa. Sai maman ta ta yi ajiyar zuciya, ta miƙe tsaye riƙe da hannun ‘yar ta gam, ta ja ta da ƙarfi. A dole ta biyo ta cikin ɗingisa ƙafa, don tafiyar da suka sha ta soma jin zafi a ƙasanta. Tana ji tana gani suka nausa gaba. A nan ma sun yi tafiya mai tsawo, ga yarinyar ta gaji, Ga yunwa da ƙishirwa da ke damunta. Ganin ta fara hango mutane na rabuwa mata bibbiyu ya sa ta fashe da kuka tana nuna mamanta cikinta. Sai suka nufi gefen wata rumfan mai sai da abinci suka yada zango. Mahaukaciyar ta isa gaban mai abincin ta soma roƙo cikin sigar kurumtaka, tare da nuno inda ‘yar tata take kwance. Ruwan wanke-wanke mai sai da abincin ta ɗebo, ta watso mata cikin ɗura mata zagi. A take tsummo karan jikinta suka jiƙe. Ba tare da ta damu ba ta kuma matsowa tana son amsa abincin da take zuba wani mutum. Nan ma zagi ta an tayo mata cikin tsawa, ta yi hanzarin komawa gefe, bakinta sai motsi yake, amma magana ta ƙi fitowa. Iya Basira, amsi kuɗin abincinki, 300 kuma ki ba wannan mata abinci da ruwa. Sannan ki riƙa taimako don Allah, ke ma biki san inda ƙarshen ki zai kasance ba. Na ji ɗan Ladi, tunda dai kana yi aikai shi kenan, rayuwa ta ce ba ta kowa ba. To Allah ya shirye ki. Amin inda gaske kake. Hajiya, ki sallami ƙazamar matan nan da Allah ko in fasa siyan abincin nan. Faɗin wani mutum. Ku dai bi duniya a sannu malam, domin ita budurwar wawa ce. A yadda kuka ɗauke ta a haka take zuwa muku babu canji. Shi yasa ake son ka cika ta da ayyukan alkhairi don samun sakamako mai kyau. Faɗin Ɗan Ladi. Ɗan Ladi, ka ɓace min daga gurin sana'ata, tunda ba bakin masallaci ba ne da zaka ishe mu da wa'azin wofi. Salamu baiwa Allah Iya Basiru, wani dattijo ya ambata cikin taushin murya. Iya Basiru ta miƙa mata abincin. Ganin bata bata ruwa ba sai ta sunkuya ta sungumi ledar ruwa da akalla za su kai guda 10 a ciki. Ta yi gaba. Za ta biyo ta Ɗan Ladi ya fito da ₦50 ya jefa mata. Ta cafe tare da koma ta zauna tana hura hanci. Allah dai ya wadaran mara taimako, alhalin yana da halin yinsa. Ɗan Ladi zan ci u Aisha, wani dattijo ya ambata da ƙarfi, abin da ya katse wa Iya Basiru zagin da ta niyyar auna a Ɗan Ladi. Ba girman ki ba ne baiwa Allah. Yaron nan yana da gaskiya. Ki yi koyi da halinsa sai ki ga lamuranki ya kuma haske. Dattijon ya faɗa. Sai ta yi shiru kamar ba da ita yake magana ba. Sai da ta gama sallaman mutanen da suka kewaye ta, sannan ta dubi tsohon ta ce, wa'azi ka zo yi ko kuma siyan abinci? Abinci zaki zuba mana ₦100. Ya amsa a hankali. Sai ta ja tsaki sannan ta buɗe leda ta zuba masa. Ya amsa tare da barin wurin yana mata fatan shirya. Ke dai haka kike, almajirai a wulaƙance suke a gurinki. Mutane masu lafiya da mahaukata duk sai kin nuna musu halinki. Kai Allah ya shirye ki dai. Ba amin ba, idan shirya a hannunka take bana fatan samunta. Wawa kawai mara zuciya. Wallahi ni da kai ɗan halak ne, da baka ƙara zuwa guri na cin abinci ba. Zan ko nuna miki ni ɗin ta hanyar sunna aka samar da ni. Kuma ki rubuta ki aje. Wata rana sai kin nemi ko mutum ɗaya a gurin nan kin rasa in dai biki gyara halinki ba. A fusace ta taso ta yiwo kansa, shi kuma ya kwasa da gudu yana dariya. Su ma masu cin abincin suka soma dariya, ganin yadda ta miƙe da kyar, saboda ƙiba gare ta sosai. Daga nesa ya tsaya, tana ta zaginsa yana dariya, sai da wani mutum ya kore shi sannan ya tafi. Mahaukaciyan kan tana zuwa ta buɗe ruwan ta juye ɗiyarta a jiki, sai ko ta saki ajiyar zuciya tana bin maman nata da kallo. Haka tai ta zuba mata ruwa har kusan leda 5 ba tare da ta hana ta ba. A na shidan ne ta nufi bakinta da shi, sai da ta ga ta shanye sannan ta tura mata abincin, wanda duk ta jiƙa shi da ruwa ya koma kamar fate. A haka nan ta ci fiye da rabi, sannan maman nata ta janye, ta ɗaga roba sama ta kafa kai kamar ta samu kunu. A haka ta cinye tas, ta lashe roba da harshenta. Ta dubi saitin mai abincin nan ta cilla mata roba, ta miƙar da ita suka bar wurin. Sai zagi mai abincin take an tayo musu, mutanen wurin kuma suna mata dariya, domin ita ma ta yi musu kama da mahaukaciyar.
Lalle dai kam, don dama in ba mahaukaci ba wa ke faɗa da mahaukaci. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda rayuwar ‘ya da uwar za ta ci gaba da gangarawa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.